Ya tashi yana saryani, ya zuba ba kamar wata saƙa. A yau ko mai kyamar ka ya san da kana son ɗaha. Ya gausi Barhamu, karamomin Barhama, dan Aisha dan Abdallah, suna da abin mamaki, falala daga Rabbil kulla. Ka zo a cikin wani sirri, sannan fili ka kulla, kana tafiya bin sirri a cikin soyayyar ɗaha. Ya gausi Barhamu, tafiyar sama jirgin samu, waliyin lababanmu, alam duka mai kaulaha. Jami'ur jalil gaibi, ba wai da mazan fili ba, mazan tafiya a karama, ba wai tafiyar fili ba. Amma kada hufin sharqi wal garbi, ashe ba su kai ba, ashe jirgi na karama yana a cikin kaulaha. An ganka da manzon Allah, wannan ƙarshen matsayi ne, fagen zikiri an san ka, fannin bege haka nan ne. Muna maka babbar shaida, kai mai ƙaunar manzo ne, haka ne kyauta daga Allah da yake wa masoya ɗaha. In dai maganar ilimi ne, ya samu cikakken ilimi, da ya kashe kwal ilbasi ya ɗi motar jalai ilimi. Sun kaje matsayinsu suka ce yau ba mu da ilimi, ka ja mu ka kai mu gwanin mu, ka aza mu ga hanyar ɗaha. In shehu yana ƙaramin shi ya wadatu da son manzon shi, ya samu cika da mukami tun ma a zanen goyon shi, ya har da ta Alƙur'ani a ƙananan shekarun shi. Duk wanda ilahu ya zaɓa shi zai ba ƙaunar ɗaha. Ya gausi Barhamu, ku tambi ƙasar Saudiya su gaya muku kowa ne ne. A sanda ya tura risala suka ce masa kai na daban ne, a nan suka ba shi ijaza suka ce masa kai ɗin kai ne. Madalla da kai Barhama, alam duka mai kaulaha. Ya gausi Barhamu, ku tambi rijalan Azhar su gaya muku waye shehu. Amurka, Tunusiya, London sun ɗanɗana faidar shehu, da Chad da Sudan, Rasha sun ɗanɗana waye shehu. Ƙasar Alƙahira, Mali sun girmama mai kaulaha. Ya gausi Barhamu, tafiyar sama jirgin samu, waliyin lababanmu, alam duka mai kaulaha. Dubi cikin wani yanki da ya zo a ƙasashen Hindu, da sun ga girman shehu suka ce masa ne mal'abudu. Madalla da kai Barhama, sannun ka maso Mahamudu. A kowane layi shehu ya kai musu tallar ɗaha. Sai leƙa Nijeriya, rukuni na ƙasa ya motsa, a sanda ya sauka a Nijar ya fitar mazukata tsatsa, ya mamaye birni ƙauye, daji da gari ya ratsa, yana tallar wata faida da ta ƙunshi muhibbar ɗaha. Duk wanda yake son shehu ba dan manzon tsira ba, ba zai iya gane shehi waye a cikin halara ba. Ka so bawa dan Allah dan annabi shine riba, imami gausullahi na so ka masoyin ɗaha. Kai ne jirgin alhairi da yake tafiya da fusaha, ina iza saƙon shauƙi da yake tahiya kaulaha. Ina da yaƙini shehu ka karɓa ka ce saha, a yana cikin halaratu halarar Tijjani da ɗaha. Ya gausi Barhamu, ya Barhama karɓi kasida mai suna Barhamiya, da Rabbi ya yarda na yota a gare ka gwanin tarbiyya. A ya bahari ga abudu ya zo maka dan soyayya, uhibbuka ya Barhama dan Allah domin ɗaha. Ya gausi Barhamu, ya Rabbi ka karfafa bawa na lazumci abinda na tsara, bi farlika Rabbu Rahimun kai ke yi ma'abu basira, ka mini ƙaunar nura da masoya manzo nura, da hamduka nan zan sabu ke shukuran bika Rabbi ilaha. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Kun saurari wannan kasida daga ɗan uwanku a manzon Allah Abdul Wahhab Ibrahim, wanda aka fi sani da Abu Babar Raudat, a ƙarƙashin taskar Ambato Nijar Tawa.